Malcolm Omirhobo ya maka gwamnatin tarayya a kotu kan zancen baiwa ƙungiyar Miyetti Allah naira biliyan 100. Malcolm Omirhobo ya kuma sake neman kotun ta hana shugaba Buhari sanya dokar hana amfani da bindiga ko da kuwa tana da lasisi.
To za a gama rana.
Malcolm Omirhobo, lauyan kare haƙƙin bil'adama, ya shigar da gwamnatin Najeriya ƙara a babbar kotun Abuja domin a dakatar da ita daga baiwa ƙungiyar Miyetti Allah naira biliyan 100. Omirhobo, wanda shi ne jagoran shigar da wannan ƙara a ƙarƙashin gidauniyarsa, ya nemi kotun ta hana gwamnatin tarayya ba da wannan kuɗi kamar yadda ministan cikin gida ya yi alkawari ga ƙungiyar.
Ke tunawa tawa a cikin dare da rana, fata na kar.
Cikin ƙarar da lauyan ya shigar ya ce, waɗannan kuɗaɗe ne masu yawan gaske wanda za a iya amfani da su wurin yin muhimman ayyukan more rayuwa. Za a iya ba da kuɗin har ila yau domin taimakon masu ƙananan sana'o'i. Ƙarar da lawan ya shigar ta shafi gwamnatin Najeriya, ministan shari'a, ministan cikin gida, sufetan 'yan sanda da kuma ma'ajin gwamnatin tarayya, inda take kan oda ta 3 a tsari na 6 da na 7 da na 9 na kundin babbar kotu.
Share ruwan idona, hannunka na riƙe.
Bugu da ƙari, lauyan ya sake gabatar da ƙara kan yunkurin da shugaba Buhari ke yi domin dakatar da lasisin riƙe bindiga, inda yake cewa shugaban ƙasa bai da wannan ikon na hana amfani da bindiga. Ana riƙe bindiga ne domin kariyar kai.
In dai na sake, kai ma ka sake.
Justice Ojukwu, wacce ita ce ke sauraron shari'ar, bayan ta kammala sauraron ƙarar da lauyan ya shigar ta ce, abubuwan da ka yi ƙara na da matuƙar nauyi, a don haka babu yadda za a yi in yanke hukunci ba tare da na ji daga ɓangaren waɗanda ake tuhuma ba. A ƙarshe, alƙalin kotun ta ɗage sauraron ƙararrakin biyu har zuwa 30 ga watan Satumba shekarar 2019.
Ta yi magana ta gaskiya, daɗi ke ta bina, hasken zuciyata.
To mu dai addu'ar mu ita ce, Allah ya sa mu dace, amin.
In ba ni ba bike, sahiba ina kike, ke kira ni zan tahowa. Rayuwa sai da ke.
Danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun labaranmu. Mun gode.